Cikin ikon Allah jiya Lahadi na shigo da asirin sauke zinari. To na yi tunanin kamar mutane ba su buƙatar wannan asiri, to kuma jiya sai wani ɗan ƙasar Cote d'Ivoire ya min magana akan zinari. To kamar dai yana tunanin taya haka za ta yiwu zinari ana sauke zinari ne? Ƙwarai kuwa ana sauke zinari. Kuma kamar yadda muka yi da shi jiya muka na sauke mai zinari, gashi nan ya ɗibo kaɗan daga ciki a hannu ya nuna man cewar yi wa Allah godiya, Annabi salati. Insha Allah rabbi mu ko da wani lokaci haka muke buƙata. Muna buƙatar cewar idan mutum ya biyo mu ta WhatsApp ya mana magana, muka fitar masa da aiki nan take a cikin sauƙi, ya ji daɗi kuma ya wa Annabi salati, wa Allah godiya. Kuma sannan ya yi alfahari da abin da ya samu domin Allah ne ya bashi, saboda duk abin da ka ga samu daga Allah ne. Eh, saboda shi kanshi Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, yake cewa shi yake azurta wanda ya so. To idan ka ga baka ɗauki number mu kai mana magana ta WhatsApp ba, idan ka ga baka zo ka gudanar da aiki matsayinka na mabuƙacin dukiya ba kuma ga dama Allah ya baka, to wannan kai ka ja. Idan baka yi arziki ba kar ka ce wani abu. Insha Allah rabbi wannan asiri ne mujarrabi na fitar da zinari kowane adadi ake buƙata nan take a cikin sauƙi. Eh, kamar da na faɗa muku jinni ne daga cikin jinnu aljanu na da su ne suke fitar da wannan asiri, saboda za ka tara masu tasarifi kaso 100 ma baka samu masu fitar da zinari mutum ɗaya ba. To amma cikin ikon Allah dai mu Allah ya hore mana wannan baiwa da izinin Allah. To insha Allah muna cikin gabatar da aiki a kowane lokaci. To insha Allah muna kowa da kowa fatan alkhairi. Idan yau ka fara kallon bidiyon ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda mun sake sabbin asiri za ku riƙa samun kai tsaye wannan shafi na mai tarin albarka, wato Ɗan Gatan Malam TV. To insha Allah rabbi kamar yadda muka saba shigo muku da wannan asirai, to yau ma dai ga asiri na biyu. Eh, wannan shine asiri na biyu. Idan ba manta ba jiya na shigo da wannan asiri shekaran jiya ranar Juma'a, tun daga rana ya fitar da asirin zinari ranar Juma'a da kuma jiya Lahadi. Insha Allah rabbi yau kuma ga wani, masha Allah.